آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa yawma nab'athu, ka ambaci ya annabin Allah ranar da za mu nab'athu min kulli ummatin shahida, ranar da za mu tsaye da shaida daga kowace al'umma, kowace al'umma mu tsayar mata da shaidarta. Wato shi ɗan adam in an tashi alkiyama suna da shaidu da za su yi musu shaida har guda bakwai. Akwai hannu, akwai harshe, akwai ƙafafuwa, sannan akwai ido, akwai ji, akwai fata. Waɗannan duk ayoyi sun zo da su. A can Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Nan uku aka kira. Ka ambata musu ranar da tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harshen mutum zai shaida a kansa. Harshe ya ce ka faɗa, ka ce, ka ce, ka ce. Sannan kuma shi kuma hannaye su shaida akan mutum, ka riƙa, ka doka, ka karɓe. A ranar lahira kai kai shiru, harshen naka da kake magana shi a duniya yanzu in kai shiru ya shiru ba, in ka ce ya ce, to a lahira ba haka ba. A lahira kai ba za ka so ka faɗa ba, amma shi sai ya faɗa. Harshe ya shaida, hannu ya shaida, kafa ce shaida. Wannan aya abin ta faɗa kenan. Kafa ta shaida cewa ba kai ne ka je waje kaza ba, ba kai ne ka je waje kaza ba, ba kai ne ka je waje kaza ba. Wannan shaida ta kafafuwa kenan. Idan ta gama kuma sai ido ya karɓa shi kuma. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Yayin da mutane suka zo alkiyama, suka zo to sai idansu, sam'uhum, jinsu ya ba da shaida. Ji baya magana a duniya, amma ji sai ya yi magana a ranar, ya gaya wa Allah duk abin da ta zo da ba daidai ba da na daidan kuma shi ma. Sannan sai kuma ido, shi kuma ido duk inda ya fada inda ba nan ne Allah yake nufin ya fada ba, zai ce na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. Yanzu kana da iko ka rufe shi, kana da iko ka buɗe kar duk, amma a ranar lahira ya yi buɗe kar kuma yana magana. Sai kuma shaida ta shida shine shaidar fatu jiki na mutum. Jiki fata wannan ta haka ta jiki mai jin ciwo da kurji, to a ranar ita za ta yi magana, ta ba da shaidar dukkan abubuwa kuma a ranar. Ina ne jikinka inda ba fata? To duk jikinka fata ne. To kuma duk abin da ya zama cewa wato ta taɓa shi ko an taɓa ta ba daidai ba. Sannan rannan kuma la yuzanu, ba a faɗi mafa'ulin yuzanu ɗin ba, an shafe shi. Ba a izinin me kafirai su ba da uzuri. Ba za a izini cewa to shikenan, to kun ne bari mu hanzarin ku me ya jawo haka, babu wannan damar. La yuzanu, ba a izinin ba da hanzari ko ba a izinin magana. Wala hum yusta'tabun, kuma su ba za a nemi su gyara ba. Al-istitabi ba Daban, istitabi daban. Ba da uzuri misali, ɗalibi ne yanzu zai shiga jarabawa ko kuma zai shiga wani wuri wanda wannan wurin ana neman wasu takardu sai sun cika sannan za a shiga wurin, a shiga ma sai sun cika. To sai ya zo, da ya zo da farko suna da yanke takardun nasu, aka duba ba su cika ba, sai zai tsaya ba da dalilin da ya sa ba su cika ba. A ce ba za mu saurare shi ba. To wannan ba a ba shi damar yayi ba, ba a ce shi ba ya ba da hanzari. To amma a iya cewa je ka ka gyaro takardun ka dawo. Ba za a yi faɗa haka ba? To istitabi kenan wannan. A ce to je ka ka gyara, ka dawo sannan za ka shiga. Amma yanzu ne ba za ka shiga ba. To istitabi kenan. To la yuzanu lillazina kafaru, ba za a ba da damar su ba da hanzari ba. Wala hum yustatabu, ko ba za a ba su damar su je su gyara ba. Su gyara abin da ya ɓaci, babu wannan dama. Shi ne istitabi. Kaga ai to an ka zo kenan kawai. Ko ya ka zo wa Allah ka zo kenan. Wannan ranar muna jin da mutum yanzu. Ko muna da iko, Allah ya ba mu dama a yanzu mu jirkita abin da ba daidai ba ya zama daidai. Tunda rana ba ta zo ba. To.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Wa idza ra'a alladhina zalamu al'azaba, yayin da waɗanda suka zalunci kansu da kafirci suka ga azaba wuta kenan, suka ga wuta jahannama kiri-kiri ga ta, wa aradna jahannama yawma idhil lil kafirina arda, aka fito da jahannama a fili tawar, tana yunkuri ma an ce tana latso irin nata idan nata da. To a rannan Allah ya ce fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sauƙaƙe musu azabi ba duk ruri da za su, kamar a ce an yanke wa mutum hukuncin kisa, ya an gama shari'a, an ba da samma, an yi komai an gama, an ce a tafi da shi, duk kukan da zai yana da amfani? Ba shi da amfani. To la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sauƙaƙa musu ba, saurarawa ba tausayi, wala hum yunzarun, ko ba za a ce to a bari sai an jima a sa su ba, ba saurarawa, a take za a jefa su cikin wuta. Allah ya kiyaye. To.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Wa idza ra'a alladhina ashraku, idan masu shirka waɗannan waɗanda suke Allah yana ba shi da abokin tarayya, ba shi da ɗa, suna kana da ɗa, kana da abokin tarayya. To ranar alkiyama in an tashi me zai faru? Ra alladhina ashraku shuraka'ahum, waɗannan masu shirka sai su ga wa abokan tarayya su cikin shirka, ko dai gungunan da suka bautawa ko wasu abubuwa daban waɗanda suka shirka da su. Ga su a ranar alkiyama, ga abun ga Allah, suna ganin su sai su ƙalu, sai su rabbana haula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min. Shikenan ma ga waɗanda muka kasance muna bautawa din ma ga su, wai nan su sauke laifi su dora wa gunguna. Ga su min dunin, to su ma gumakan sun yi shiru. Fa alqaw ilayhim alqawla, sai su ma su jefa musu magana gumakan. Alqawl qawla ba takallamu ba ne, a alqawl qawla sai jefa magana ce kamar da zaka jefa abu istara kenan, yadda zaka jefa ba haka za su jefa musu magana su ma su ce musu ne innakum lakazibun, ƙarya kuke, ƙarya kuke. Wa ya ce ku bauta mana? Mu muka ce ku bauta mana? Ko kuka ga dama, mu ba mu sani ba. Abaduna wa nahnu a abadu lillahi, suna bauta mana, mu ma bayin Allah ne, min alqa'imina bil ashari, haka gunguna suke magana, mu ma masu bauta Allah ne, muna ji muna gani, ba yadda za mu yi. To kuma yanzu ku ce wani ga su. To wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, sai abin da suka kasa ma kanu ya'buduna, abin da suke bauta kai, dalla anhum ma kanu yaftaruna. Wa alqaw ilayhim alqawla innahum lakazibun. To na gaban kenan. To kai yanzu da ni da kai duka. Fa alqaw ilayhim alqawla, sai su jefa musu magana, su ce innakum lakazibuna, hakika abin da kuke faɗa ɗin nan cewa wai gashi kun bauta mana, mu ba abun bautawa ba ne ba, Mu ba abun bauta ba ne ba, mu da kanmu bauta wa Allah yake muke yi. Shine yake sayakfuruna bi ibadatihim a wata aya. Sannan gunkuna da kansu za su kafirce da bauta da masu bauta musu, ce kun bauta mana amma mu ba abun bauta ba ne, ga abun bauta nan Allah, yau kuma ga ku a gaban sa, shine za ku jefa mana laifi ku ce wani lo haula alladhina shuraka'u alladhina kunna nad'u min dun Allah, ga wanda muke bauta kun yau ga su nan, to za a yi? To.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allahu akbar. Ranar kiyama, wato ba dan firgici da ko mun imaninka da kake jinsa kana tsoron wannan ranar, saboda wanda ya fi ka imani ma annabi yana gaya mana suna nafsi nafsi, to bare kai. Amma ba dan haka ba, da Allah ya sa akwai wani abin da aka ce in ka wuce daidai nan wurin ko kuma ka kai daidai nan wurin ko ka samu wannan abun, to za ka zama ɗan kallo ranar alkiyama, ba ruwanka da waɗannan abubuwan. Da ka san akwai za a yi kallon mana, akwai waɗanda ya kallo da duk abin da ake waɗannan da tashi hankali ba sa ciki wallahi. To amma ya kai ka sani kai ne. To dai Allah ya sa mana. To da a ce ka san kai ne din kana da tabbas, to ranar kiyama da an sha kallo. Shi ne abin da zan faɗa muku. Da an sha kallo. A nan abin da wannan aya take so, alqaw ila Allah yawma idhin salam. A nan duniya shakiyanci kala wanda bai musulunta ba ya yi dariya ya gaya wa Allah magana. Akwai inda ma wasu ma waɗanda ma su ana ganin suna da imanin ma suna cewa inna Allah faqiru. Kaji da Allah ya talaka ne. Wa nahnu aghniya. Wanda cin fuska. To ranar alkiyama ai ka ga wannan marasa kunya za ka ga yadda za ka. Shi da akwai ranar kallo inda na ake faɗa. Sannan Allah ya ce yawma idin alqaw salama. Kowa da kowa da mai bautar da abu bautar gaba ɗaya sun jefa ne, sun miƙa wuya. Duk nan ba mara kirki sai mai kirki a ranar alkiyama. Kowa na kirki ne, kowa ya yarda da Allah, kowa kuma tak da Allah zai ce mata bi zai yi. To ai kaga kuma nan ba rana hakan ba ce ba. A yau ne rana hakan. Yau ne ranar da kanka da zaɓin kanka ka ce ina son ka Allah, kuma Allah zan bi ka da zaɓin kanka. Shikenan an karɓa. Amma ranar alkiyama babu wannan, ba imani a ranar alkiyama. Ai imani shine abu bai zo baka yadda. Allah baka gan shi ba ka yadda da shi. Allah yana da wuta ka yadda ko baka ganta ba. Yana da aljanna ka yadda ko baka ganta ba. Duk abin nan ka yadda. In ka je in ka gani a sannan to shikenan sai ya zama sakamakon yadda da za a baka. Amma sai ka je ka ga wutar, ga Allah, ga komai kuma ka ce na sallama, na sallama. Alƙawar ba su ana Allah ce alƙaw yawma izin a wannan ranar su sun miƙa wuya gaba ɗaya da gungunan da kowa sun yarda Allah ne Ubangiji. Ina kuma da gungunan da su gaba ɗaya wuta za a sa su. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha. Haka Allah yake mai da martani a nan gare su. Cewa duk da ku da gungunan gaba ɗaya ba wani ga gungunan da muke bauta, gungunan ma wuta zan sa su. Gaba ɗaya da ku da su. Allah yake cewa da Allah ne, su Allah ne da ba su shiga cikin wuta bai sai ba za su shiga ba. Amma ina su ne ma makamashin jahannaman da zai kona su ɗan wutar. Allah kiyashe mu. To, wa dalla anhum ma kanu yaftaruna. Abin da suke kaga cewa Allah yana da abokin tarayya, Allah kuma sai babu shi na yake, Allah bai da abokin tarayya. A nan ne suke kagawa dama. To da nan din da can duk bai da abokin tarayya. Amma a ranar lahira sai ya bata abin da suke kagawa din ba su gan shi ba. Lalle a sannan sun tabbatar da Allah bai da abokin tarayya. Dan ba su gan shi ba, sai Allah kawai. Nan kuwa an gaya musu ba su yarda ba. To.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allazina kafaru, kaga waɗannan waɗanda suka kafurta, Bayan sun kafirta kuma saddu an sabilillahi, suka tsara mutane daga barin bin addinin Allah. Allah ce ranar alkiyama zidnahum azaba, za mu ƙara musu azaba fawqal azabi, bayan azabar da suka cancanta mu sake ƙara musu wata. To Allah idan ba shi ba ne irin wannan abin, to sai ka ga ba a san yadda za a yi shi ba, amma shi Allah zai yi shi. Idan mutum ya yi laifi, ka ce zan azabta ka, kuma dama azabar nan ba ta da iyaka, to kuma sai ya sake wani laifin. Yanzu mutum ne ya yi laifi na kisa kawai, yau mutum ne ya yi laifi na kisa, ya kashe wani, ba kashe shi za a yi ba? To ya ƙara kashe wani kuma za a yi ba? Ai kaga ya sake kisan, to ai sai a ce wani kisan, to ai kisan guda ɗaya ne. To shi Allah zai azabta kafiri iyakar azaba. To in aka gama wannan, idan laifin na azaba biyu yayi, za a sake wata azaba kan wannan azaba, kuma sai ya ji ya gane wannan daban, wancan daban. Shi ne sai Allah ne zai ke masa azaban fawqa azabi. Za mu yi musu azaba ne, su sun bata, sun ki ganewa, ko bayan an ganar da su za mu sake musu azaba da suka bata sun batar. Shi sa Allah ce bima kanu yufsiduna, da abin da suke kasancewa suna aiki na barna, na ɓata wasu. Dan shi sa ake cewa dan Allah kai baka gyaru, ƙara gyararre a yanda yake. Ba kai ka lalace ba kuma ka ce sai ka lalata wasu. To ɓarna biyu kenan. To kai ma azaba biyu za a yi. Ga taka, ga ta wanda ka azabta ko wanda ka batar, sai an maka azaba ka, an maka azaba, kuma kowace sai ka ji ta daban-daban. To.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan. Can yawma nab'asu min kulli ummatin. Nan kuma yawma nab'asu fi kulli ummatin. Eh, shahidan. Nan Allah ya ce ka ambata wa al'ummaka ya annabi ranar da za mu tashi shaida fi kulli ummatin, daga kowace al'umma, jinsin wannan al'umma, min jinsi hadhihi al'umma da ba'asu shahidan fiha. Shi yasa Allah ya ce ba ma aiko wani annabi idan ba ɗan cikin mutane. To wannan shaidar Allah ya ce za mu tashi al'umma, kowace al'umma da shaidar ta. Nan ma annabin nata ake magana. Sai ce shahidan alaihim min anfusihim fa, shaidar daga kansu za mu tashi shi annabin wanda aka aiko ya zauna a cikinsu, ya rayu a cikinsu, ya kira su, sun gane ya ce sun gane sun aikata, ba su gane ba ya ce ba su gane ba, ko kuma sun gane ba su aikata ba. Wajen ina bika shahidan ala haula, kai ko ya annabi na Allah, Allah yake cewa ina bika, sai muka zo da kai shahidan, kai ma kana shaida ala haula, a bisa waɗannan suwa. Ya tabbata a cikin sahihai daga hadisin Abdullahi da Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wata rana manzon Allah sallama ya ce da shi, "Iqra alayya." Abdullahi dan Mas'ud, duka karanta mun alqur'ani. Sai ya ce, "Aqra'u alayka wa alayka unzila? Ya annabin Allah, ina karanta maka alqur'ani bayan kai aka saukarwa da shi, yana sabon sa, kai ka ji shi daga Allah, kuma ka san duk abin da ake ciki, me zan karanta maka? Sai ya ce, "Na'am, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji Qur'anin Allah, magana Allah daga wani na ba daga wani na ba." Abdullahi dan Mas'ud ya ce, fa qara'atu suratan nisa'i, sai na karanta wa manzon Allah suratul nisa'i. Da na zo wurin wannan aya, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yaya annabin Allah, Allah yake ce masa, yayin da muka zo da kowace al'umma da shaidarta, amma kai muka zo kai ne shaida akan waɗannan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hasbuk, hasbuk, Tsaya nan, tsaya nan. Ya ishe ka, ya ishe ka, kar ka tsaya, kar ka ɗaga daga nan wurin. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, faltafattu ilayhi, sai na waiwaya in kalli manzon Allah, fa iza ainahu tazrifani, sai ga idan manzon Allah na kwararar da hawaye shar shar shar. To me ba annabi kuka daga wannan aya irin yakuwa wannan ce? To za a iya kallon ɗayan abu uku, abu ko su manzon Allah yake kuka, ko dai ya tuno irin gwarazan da suke gabansa waɗanda suka kai kawo cikin taya shi kan yada addinin Allah, kuma zai ba da shaida, zai zaro su ya faɗa da dakaru, ba wai na gabansa na sannan ba, har zuwa namu ne, tunda zai shaida ala haula'i. To zai ji daɗin wannan, sai yake kuka domin ya san Allah zai girmama su. Kukan farin ciki koko kuka ne na damuwa yake da kansa zai ba da shaida akan al'ummarsa wanda ba su ba, kuma ya san Allah ba ƙyale su zai ba. To ko wannan kukan ne ko kuma ba waɗannan guda biyu ne, ɗayan ne. Na fi ganin ɗayan ne, ba waɗannan ba. Allah ta yi, ka tuna lokacin da muka, ko ka ambaci lokacin da muka tsaye da shaida ga kowace al'umma, kowace al'umma annabin da zai mata shaida. To a cikin nan an yi tsaya nan, shi annabi ba shi ba ya da al'umma ba. Ai kowace al'umma annabin da zai mata shaida, to mu ma zai mana shaida ana cikin nan. To bayan Allah ya gama da wannan, kaga annabi na ciki. Wace aya ce ga ya mun ta geography, sai in ce Qur'ani ya san za ka yi min wannan tambayar. Ya ce in kai mun, in ce je ka wajen malamin geography na wuri kaza ka tambaye shi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Qur'ani ya sanar da ni cewa in gaya maka wannan. Ta wannan ɓangaren ijimali, kaga a ijimali kowane ilimi ma Qur'ani ya dunkuli yadda za a yi shi. To banda wannan ma akwai ilimai da yawa a dunkule, amma ba sai wanda Allah ya ba ikon fito da shi. To kasancewar yana nan ba a fito da shi ba, ai ba babu ba. Sai dai mai fito da shi ne bai zo ba. Ka kaddara daga lokacin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya zuwa yanzu, zawahir nawa ne suka fito cikin Alkur'ani wanda babu su, ba san su ba a baya? Kullum Qur'ani zamani na ƙara bayyana, ana ƙara tafsirin Qur'ani, ana ƙara gane abin da ba gane ba cikin Alkur'ani. Idan na baya yanzu suka zo za su fasa tafsirin Alkur'ani, sai sun sake tafsirin su, to sai sun ƙara ƙare, su ƙara wani abu akan abin da ba su faɗa ba, saboda sun gan shi ya bayyana, kuma sun san lalle wannan ayar ta rubuta kenan. To Qur'ani tibyana li kulli shay wa hudan, kuma Alqur'ani shiriya ne daga bata, kowace irin bata Qur'ani shiriya ne daga shi. Bata kala biyu ne: akwai bata na mutum ya bata na shirka. To in ka bata shirka, Qur'ani zai kama ka ka zama musulmi, sai dai idan baka tsaya ba, domin yana ba da hujjoji na hankali wanda duk mai hankali ya yarda cewa yana da Ubangiji. Duk mai hankali ya yarda shi ko wannan Ubangiji ya aiko, akwai wanda ya aiko wajensa. To za ka zama mumini kenan, ka bata. Idan kuma ka zama muminin ma ka bata a wurin rashin yadda za ka tsayi da ibada, Qur'ani zai baka, akwai kemis na wannan ɓangaren da zai baka wannan maganin, maka allura ta imani, ya ƙara imani kan imani. In kana karanta wasu wurare na Alƙur'ani in ba baka san yadda yake ba, ana fassara maka, duk imanin ka sai ka ƙara imani. To na da kenan ya zama kamar bata, na gaba shine ƙara shiriya ko. To haka wanda bai san Allah ba daga cikin wanda ya imanin ba, Qur'ani zai kama hannunsa ya sanar da shi Allah. Yau ka san abin da baka sani ba tare da Allah, gobe ka sani. To Qur'ani dai ake sani. Wanda bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya shigo Qur'ani, hanyoyi da yawa ga sun da za su sanar da kai waye annabi yayi kuma yake a wajen Allah, ya Allah kuma yake a wajen annabi. Duk a nan a cikin ayoyi za a fitar da kai. Duk wannan shiriya ce, Qur'ani shiriya ce. Wa rahmatan, kuma rahama ce, kuma albishir ne dai duka. Wannan Qur'ani albishir ne. Kana nan, kana nan, kana nan, kana tafiya cikin ayoyi, kana abubuwa wasu ibadu baka san ma ya me girman su ba, sai ka ji Qur'ani ya ce wanda yayi kaza to mun tayar da masa kaza, kaga an maka albishir ai. To amma duka waɗannan abun da aka faɗa lil muslimina, ba ga kowa waɗannan abun yake ba sai ga musulmi. Musulmi ne yake amfani da waɗannan kayayyakin cikin Alƙur'ani tun daga kan tibyana li kulli shay. Ba mai neman mai Qur'ani ya ce dan wani ilimi sai shi mumini ɗin nan.
Wanda ba mumini ba, wani wuri za shi nema ba cikin Qur'ani ba. Kai ko mumini, in dai abin da kake nema ya shafi larura ta addini, ba inda ya fi kamata ka neme shi sai cikin Qur'ani. Idan ba ka gano shi cikin Qur'ani ba, ka bi cikin sunna annabinka. Yayi abun, wannan abun a aikace yayi shi, sai ka bi bayani. To.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Tadhakkarun.
يعظكم لعلكم تذكرون.
To, a kira'a ta tadhakkaruna da tadhakkaruna. In ka ce tadhakkaruna, kaga an yi idgami. An ɗauki wannan harafin, an ɗauki ta an sake sa ta cikin wannan. Zal kai an sake ɗora shi kan wani zal. To, inna Allah, wannan aya da malam ya karanta ita ce aya wadda ta taro alherin duniya da na lahira gaba ɗaya. Ita ce aya wadda ta taro abubuwa guda shida waɗanda tun farkon addini da zuwa ƙarshen addini ba za a fita daga cikinsu. Allah ce, inna Allah, hakika Allah, ya'muru bil adli, qadarul amri ala hasabi qadaril ma'muri. Wasu masu magana suke cewa ala qadari hasabi al'amiri. Umarni, girman umarni ya biyo bayan wanda ya yi umarni. Girman umarni to ya bi bayan waye ya yi umarni. Girman wanda ya yi umarnin shine girman shi umarnin da aka yi. Da yanzu an ce an ba da sanarwa, to, kan dai shi wani ya ce ɗan to da wani ɗan fada ne wata sarauta ƙarama, to kai ya ce malam gare na. To a ce shi ne mai sarauta ƙarama, a ce ya ba da sanarwa kowa ya yi kaza. Wani ya ji ba dariya zuciya zai dariya ba. Amma idan mai ƙarfin iko wanda in ya faɗa ba a yi zai hukunta, ya ce ya ba da sanarwa kowa ya yi, to wannan umarnin ba ɗaya ke da wancan ba. Haka gwargwadon ƙarfin wanda ya ba da umarni, gwargwadon yadda za a karɓi umarni. To nan inna Allah, sai Allah ya fara gabatar da sunansa. Mai ba da umarnin nan, duk da za ku ji abin da za ku ji, ga wanda zai ba da umarnin nan. Ya'muru bil adli, Allah yana umarni da adalci. Adalci. Wal ihsani, yana umarni da ihsani. Wa ita'i zil qurba, Allah yana umarni da a ba wa ma'abota kusanci haƙƙinsu. Wa yanha anil fahsha, Allah yana hani daga alfasha, wal munkari, da abun ƙi a shari'a kowane iri ne, wal bagyi, da zalunci. Ya Allah na muku wa'azi da waɗannan abubuwan guda shida, la'allakum tadhakkarun, ko kawo. Kaga wannan ayar abu guda nawa ne? Umarni uku, hani biyu. Na farko ya ce yana umarni da ai adalci. Me adalci? To, shi wannan abin da umarnin na farko, menene adalci? Adalci shine ba wa ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Kowa hadisi na manzo Allah sallama na Muslim ya fassara wannan. Ce al-muslimu akhul muslim, la yazlimu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu. Ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Sai ce bi hasbi kullu muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Hasbi imri'in muslim an yahqira akhahu muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana mana cewa adalci shine ka ɗauki musulmi a matsayin ɗan uwanka. Kar ka zalunce shi. Idan baka zalunci musulmi ba, kai masa adalci. Kar ka taɓar da shi. Abin da ya doso ka da shi, kana da iko, kar ka taɓar da shi. In kai haka, kai masa adalci. Abu na uku, kada kuma ka wulaƙanta shi. Shi ma in kai haka, kai masa adalci. Akwai abin da ka ba mutum, Ya zo wurin naka kuma baka taɓar da shi ba, ka ba shi, amma kuma ka wulaƙanta shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar kai haka. In kai wannan ka bawa musulmi haƙƙinsa. Sauran haƙoƙin shine ya ce haramun ne kuma akan musulmi ya zama ya kashe ɗan uwansa musulmi. Duk wanda in ka ƙyale shi kai masa adalci, baka hau kan jininsa ba. Mutuncin musulmi, idan ka kiyaye mutuncin musulmi kai masa adalci. In ka kiyaye kuɗin musulmi baka cuce shi ba, kai masa adalci. Zaka adalci ne shine ka ba wa duk ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. A dunkule wannan shine adalci. A cikin gidanka matarka haƙƙin da Allah ya bata ka bata, kai mata adalci. Ita kuma haƙƙin da Allah ya ɗora mata nata ka bata, kai yi adalcin da nan Allah yake cewa kai. ‘Ya'yanka kai musu adalci. Abin da ya dace da haƙƙi nasu wanda Allah ya ɗora maka ka kula da shi, ka tsaya da shi, ka yi musu, ka yi wa ‘ya'yanka adalci. Su ma su tsaya su bi mahaifinsu sun yi adalci. Mai aiki ya aiki ka biya shi aikinsa kafin ka tsaye shi, ka yi adalci. Tela a bashi ɗinki ya ba da shi yadda aka bayar, yadda aka yi da shi ya yi haka. Bai ha'inci ba, bai rage yadi ba, bai wani abu, ya yi adalci. Ma'auni ya ba da shi daidai, to adalci dai ana ya shiga cikin komai kuma. Adalci ya shiga cikin komai, kowane abu yana cikin adalci. Alƙali ya adalci, mai hukunci kowane iri ne ma za ka yi hukunci tsakanin mutane kai adalci. Ko a ce shi ɗaya ba wanda ka fi a duniya irinsa, shi kuma ɗaya ba wanda ka fi a duniya irinsa, kuma ga wani abu ya haɗa kuma kai ne za ka shari'a. Ana neman ka kai adalci. La yajrimannakum shana'anu qaumin. Haka Allah ya ce. Kada in ku da mutane ya ja ku ala Allah ta'dilu. Ujibu. A ce kun yi adalci. Inna Allah ya'muru bil adl. Allah yana umartar dukkan musulmi yayi adalci. To kaji kuma adalci yake. Sai ya ce abu na biyu wal ihsani. Allah na umartar dukkanin muminai ko musulmi yayi ihsani. Menene ihsani? Ihsani yana da nau'i guda biyu wanda dukkan su a kansu ake wannan umarni, ana so ka kula su. Akwai wanda yake ihsani tsakanin bawa da Allah kaɗai yake, ba mai shigowa ciki. Shi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara da cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu. Wannan ihsani a ibada yake. Da yake wannan shine yayin da bawa zai bauci Allah a cikin kowace ibada, yastahdiru azamata maulahu hatta ka'annahu amamahu. Bawa ya kawo girman Allah a zuciyarsa har ya ga kamar Allah gashi nan kawai. To ka bauta wa Allah kamar kana ganin wannan sunansa ihsani, martaba ta ihsani. Wannan ihsani ɓangare ɗaya kenan. Akwai ihsani na ɓangare na biyu, wanda shi wannan shi ma na guda biyu, ibada na shigowa ciki ko mu'amala na shigowa ciki. Ta inda ibada take shigowa ciki a ɓangaren ihsani na biyu shine kai ihsani daga jinsin abin da aka farlanta maka. Allah ya farlanta maka sallah biyar, ya farlanta maka wajen da ba sallah. Sai ka zo bayan ka yi sallah sai ka yi nafila raka'a biyu ko huɗu, gaban ta kai raka'a biyu ko huɗu bayan ta. Sai ka tashi da daddare bayan ka yi sallar isha kai nafilfilu wanda kake neman kusanci da Allah. Sunan wannan ihsani. Sunansa da yake ihsani. To kaga ihsani a babin ibada shine ƙari akan abin da aka yi maka, aka dora maka. Wannan ɓangare kenan. Bangare na uku shine ihsani a cikin mu'amala, wanda shi ma Allah na umarni da shi. Menene ihsani cikin mu'amala? Shine ka sa mai aiki a yi ihsani. Nawa ne kuɗinka? 10,000. To ga 15. Ahsanta. Ka yi ihsani. Wani abin da in ba ka yi ba ka yi daidai, amma in ka ƙara ka yi ihsani. Mace ce ka aura wata 5 ko wata 6 sai ta haihu. Wata 5 ne, to wata 6 ana ɗa. Wata 5 sai ta haihu. In ka sake ta ka yi adalci. In ka riƙe ta ka yi ihsani. Ai, haka duk wani abin da bai zama dole ba, amma ka kalle wata kin ka ji tausayin ta, wata kin ta yi wani irin Tuba ga Allah, don in za ta tozarta kawai ce shi kenan.
Wannan ihsanin sai manya.
Ka yi ihsani. To ihsani babunsa yana nan da yawa, wasi jiddan. Dukkan wani abin da ya zama cewa in ka yi shi daidai, in ka ƙara ya fi daidai, to wannan ƙarin sunansa ihsani. Iyalanka suna da haƙƙi da aka faɗa za ka ba su, to adalci. Amma idan ka zo bayan ka ba da haƙƙi, to kin san wani abu shi, to wannan ma naki ne. Ihsani haka ake so. Musamman ma an fi son ihsani ma ga waɗanda suke tare da kai, ko ƴan uwa ko kuma su iyali. Ya fi kyau, domin yana ƙara danƙon soyayya da danƙon zumunta. Kuma ba za a so ka bar duniya ba. To tana ganin in ka mutu ba mai mata wannan ihsani. Ko mu gane ba? To, ya ce wa ita'i zil qurba. Umarni na uku da Allah yi shi ne ya ce kuma na yi umarni, Allah na umarni da a kyautata wa ma'abota kusanci. Ma'abota kusanci ya danganta ɓangaren uwa, ɓangaren uba, duk wanda yake da kusanci da kai kuma a bisa gwargwadon girman kusancin nasa, to Allah na maka umarni ka ci ka kyautata masa. Da kuma wannan umarnin an hau kansa daidai, da ba za ka ga wani a titi a wahalce ba. Allah babu. Domin da wahala ka ga wanda shi bai da wani joni ko ɗaya da wanda Allah ya wasu ba. Wani ma za ka ga yana da joni ɓangaren uba ɗan uwan Alhaji wani, ɓangaren uwa kuma Alhaji wani, duk hamshaƙai ne. To ina ya zai wahala? Bayan an ce a je wa ma'abota kusanci, ka gani to amma saboda abin gashi nan, amma abin sai dai addu'a. Wasu kuma suna iya ƙoƙarin su, haka abin yake. To ala ayi halin dai, da a ce za a kula, fakirai wanda ba su da shi, ɗan uwansu su riƙa kai. Kuma wai ba wai kallon in an ce wa ita izil qurba a kyautata ma abota kusanci. Yanzu idan a cikin dangi akwai mai kuɗinsa biliyan 1, to dangin da mai 500,000, shi iya kuɗinsa kenan, da mai miliyan 1 da mai miliyan 10, duk shi suke kallo. Amma ba sa kallon kai mai miliyan 1, akwai mai naira 10,000 ko bai da ita ba. Wai kai ba za ka zo ka taimake shi ba, duk gaba ɗaya kun zo ku tafi can. Ai abin da ake nufi a nan, mai biliyan ɗin ya yi yadda ya kamata yi, mai miliyan 10 ya yi, mai ɗaya ya yi, mai 100,000 ya yi, mai 10,000 ma ya ba wanda bai da 1,000. Da ba haka ake so. Amma kawai sai a ce to ai shi Alhaji bai aiko ba, kai ko kai ba. To da haka abin da ake so kowa ya ɗan motsa, kowa ya motsa haka. Wa ita'i zil qurba. Waɗannan umarni guda uku kenan da Allah ya yi a wannan aya. Sai hanin kuma guda uku. Yace yanha anil fahsha. Allah na hani daga alfasha. Me alfasha? Malamai sun kai kawo wurin alfasha da yawa. Wasu suka ce zina kawai ita ce alfasha, da luwaɗi, haka da alfasha ne. Amma fassarar alfasha girmanta ya fi haka. Sai wasu suka ce kai alfasha duk wani laifin da mai shi ma'abocin mutunci ba zai yarda a gaishe yana yi ba. To, shi alfasha. Ma'abocin mutunci, ka ji abin da ce, mai shi ma'abocin mutunci ba ɗan iska ba. Ai wanda shi bai kamu ba, bai da mutunci ba sai abin da yake so a gaban kowa ba. A'a, ma'abocin mutunci a ce wannan abin ya yi shi kuma a cikin a gaban mutane da sanin mutane ba zai yi ba. Alfasha ke. Kaga zina ai ba za tana ciki. Luwaɗi ai yana ciki. Ai kaga shan giya yana ciki. Sata fa. To duk waɗannan suna ciki, to duk alfasha ce. Sai Allah ce kuma yana hani da munkari. To shi ko meye munkari? Shi kuma duk wani abin da shi za me shi ya yarda ya yi shi dan tagarya ma a fili din, kamar kafirci. Kafiri ya yarda ce kafiri ne. Haka duk waɗansu saɓuɓɓuka wanda mai shi ya kai ya kawo, shari'a ta ƙi abin, amma shi zai iya yi ko a gaban waye, wannan munkari ne. Wasu suka ce a bashi ma'ana gaba ɗaya. Duk wani abin da shari'a ta ƙi kawai munkari ne, kowane iri, har alfasha, har kuma abin da ba wannan ɗin ba ma. Da abin da za ka so a gani in dai laifi ne, ko an gani ɗin ba komai baka ji kunya ba, da kuma abin da in an gani za ka ji kunya, duk sunansa munkari. To Allah ya yi hani da shi.
Wani ɓangare kuma Allah ya yi hani da zalunci, shi ne hani da ƙarshe. Allah ya yi hani da zalunci. Zaluncin nan kowane irin nau'i nasa, ba sai mun tsaya ba, kowane irin nau'i da sunansa zalunci, Allah ya yi hani da shi. Amma babban zalunci shi ne shirka. Inna shirka la zulmun azim. Babban zalunci shi ne bawa ya shirka. To da yayi ya zama azzalimi, wa ya zalunta? Wasu hankalin zai kai cewa ai tunda Allah ya hana yayi, ya saba wa Allah, to ba Allah ya saba ba, ba kansa ya saba ba, kuma kansa ya zalunta. Ranar kiyama Allah ne zai zama ya me zai samu ga Allah? Dan mushriki ya zama mushriki, sai Allah ya zama mai Allah yana nan Allah sa, Allah ba zai ragu ba, Allah ba abin da zai rage shi. To waye saba kenan? Kansa. Waye zalunta? Kansa. To inna shirka la zulmun azim. Babban zalunci shine shirka, wanda ya biyo baya kuma shine kowanne gwargwadon girmansa, gwargwadon zalunci, gwargwadon kuma hisabun da za a yi wa shi azzalimi. Kowane irin zalunci, kar ka ga cewa kana da waɗansu a ƙarƙashinka sai yadda kai da su, kawai ka ci gaba da tankwasa su. To Allah ya hana zalunci. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani Abu Sa'id al-Badri, bawansa ya fusata shi, da ya kama bawan da duka, yana duka, wani irin duka, bawan na ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, ya jiyo ƙara bawan, ya shigo gidan yana cewa ka sani, li ta'lam, li ta'lam. Yana jin ana faɗa amma bai san annabi ba. Yana ci gaba da kawai da kansa yake ba da labari, ya ce sai da aka zo kusa, hadisin Muslim ne, sai da aka zo kusa sai na ga ashe annabi ne. Ce sai na yadda bulala. Sai manzo Allah ce ka sani, ashe ka sani, ka sani abin da zai biyo bayan ka sani sai ya ba da attention sannan za a gaya masa. Sai manzo Allah ya ce ka sani kai ka fi ƙarfin wannan, amma fallahu aqdaru minka. Allah ya fi ƙarfin ka kai. Duk azzalimi da zai zalunci yana ga shi zai iya, yana da ƙarfin yayi, ba mai cewa, bai san Allah ya fi ƙarfin sa. Wannan bulala ce babba. Allah sa ta shirye mu. Yayin da duk muka zo yin wani abu wanda ba haka ba, mu hango ƙahariya ta Allah kuma akan mu da zai iya yi mana abin da ya ga dama ya mana. To mu fasa dan Allah din, za kuma a ga sakamako. Yace ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah na muku wa'azi da waɗannan abubuwan guda shida ko kwa tunatu ko wa'azi. Waɗannan guda shida dai mun faɗe su dalla dalla: adalci, ihsani, da kuma kyautatawa ma'abota kusanci. Sai a riƙe da kyau. Adalci, Allah na son adalci a cikin komai, kuma akwai adalci. Haka nan ihsani, shi ma a cikin komai akwai ihsani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. To dan haka akwai shi. Haka nan kuma kyautatawa ma'abota kusanci. Tunda Allah ya ce yayi wannan umarnin kuma yana so, to ka yi ka gani. Ka zo wa wannan abin da Allah ya ce, ka ga kuma abin da Allah zai zo maka shi. Sannan tunda Allah ya yi hani, ya ce ya yi hani da alfasha, ya yi hani da abin ƙi a shari'a kowane iri ne ma, kuma ya yi hani da zalunci kowane iri. To ka ƙi, ka ga yadda kuma za ka samu lafiya a wajen Allah. Allah ya taimake mu. To mu je.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما يفعلون.
Wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum.
إن الله يعلم ما تفعلون.
Allah ya ce aufu bi ahadillahi, yayin da a can aka yi umarni da riƙe abubuwa, sai kuma aka shiga tafsili zaro abubuwan da suke su ma ababen nema ne akan bawa. Allah ya ce ku cika alkawarin Allah da kuma rantsa-rantsa in kun yi akan alkawari iza a yayin da duk kuka yi alkawari to ku cika. Wannan kaga alkawarin fanninsa guda biyu duka ana neman bawa ya zo da shi ya cika. Fanni na ɗaya na alkawari na farko shi ne alkawarin da ka ce la ilaha illallah. Alkawarin imani ba Ka tsaya da wazifa ta imani, ka imani. To kuma in kai imani, in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba shine kalma ta imani ba? To shi kenan ka gama? A akwai mutatallabatul imani. Akwai abu da shi imanin yake ita wannan kalmar la ilaha illallah, akwai abin da take nema, akwai abin da yake ƙarƙashin ta. Shi ma wanda duk ya ɗauki la ilaha illallah ya yarda da ita, to kamar ya ɗauki alƙawarin abin da yake cikin la ilaha illallah. Me cikin la ilaha illallah? Dukkan umarnin Allah da hanin Allah yana nan a cikin la ilaha illallah. Yanzu kai kana zata kafirai da mushrikai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah kadai kawai shi kenan, kana da sun ki faɗa ne, kalmar ce kawai za su faɗa su zauna lafiya su gaba da abubuwansu. Sun san nauyin da yake cikin kalmar, shi suka ki. Sun san nauyin da yake cikin ta. To kai musulmi ka yarda da ita ka ɗauka, to ana neman ka cika alƙawarin abin da yake cikin la ilaha illallah. Eh, bauta ka tsaya da ita yadda aka ce kai, kuma abin da aka hana ka ka hannu, to ka ba da haƙƙin la ilaha illallah. Da ba mu iko. Yace in kun yi alƙawari ku cika. Wannan alƙawari ɓangare ɗaya kenan na tsakanin bawa da Allah. Sannan alƙawari tsakanin ku kuma tsakanin ku Allah na neman cewa in kun yi ku cika shi. Idan ka san ba za ka yi abu ba, kada ka ce za ka yi. Kar ka yi alƙawari. Kai ɗa ne, an ta hurru. Mu haɗu da kai a wuri wuri kaza, daidai ƙarfe kaza, rana kaza. To kafin mu faɗi wannan ni ɗa ne, ba sai na je ba, ba sai na ce ka je ba, ni ma ba zan je ba. Amma ran da na faɗi wannan, na yi alƙawari, to ya tashi daga matsayin ƴanci, ya zama wajibi. To irin waɗannan alƙawarurrukan da ake yi, musamman haka kawai wasu za su zo su ce, eh, zan baka kaza, wallahi sanda yake faɗa shi ya san ƙarya yake, ba zai baka ba. Je ka ka dawo, ya ji ya dawo. Wallahi je ka ya dawo, a ƙara dawowa. Haka ai ta yin wannan ana ha'intar mutane, ana wulaƙanta su, ana ƙin cika alƙawari. To a san Allah na umarni da cika alƙawari, kuma duk sanda kai wannan an rubuta ka cikin waɗanda suke marasa alƙawari a wurin kuma Allah. Ka san mara alƙawari a wuri na ko a to daban, mara alƙawari amma a wurin Ubangijinka ya kake kenan. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudu al-aymana. Allah ce kada ku warware rantsarantsa da kuke yi na tare da alƙawari. Ba da tawkidiha, bayan kun amintar da alƙawarin ku da rantsuwa din. Wa qad ja'altum Allah alaikum kafila, gashi kun sanya Allah shaida a cikin alƙawarin naku. Wani ne zan baka ba, wallahi zan baka. A nan wannan abin da kace wallahi ka tsaye da Allah shaida, kuma ka ce Allah shaida zan bashi, kuma sai ka zo ka warware. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun. Allah ya san abin da kuke aikatawa. Ya kake gani ranar da kai alƙawari har Allah shaida ne a alƙawarin naka, kuma ka ki cika shi, kuma da gangan kana da ikon cika shi? Ya kake gani ranar da Allah ya tashe ka, ya tambaye ka, ya ce ina alƙawarin da kai wa bawa na, har ni shaida ne, me za ka ce? To Allah ya alamu ma taf'alun. Allah ya san abin da kuke aikata ku masu saba alƙawari. Akwai cinika cinika da yawa wanda yake cike da irin wannan saba alƙawari. Shi da ma can na saba alƙawari da cinikin haka yake. Ba sai na faɗa ba, masu shi sun san shi. To.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Allah sai ya misalta masu warware alƙawari da wata mata da an ce an yi ta a Makka, dan mai ɗan taɓin hankali kaɗan ce. To ita in te kaɗi te kaɗi ta tara gare cif, sai kuma kawai ta ɗauke shi haka sai ta warware shi. Ta gama ba kuma ta kaɗa wani. To Allah ya ce la takunu Ku musulmi, kar ku zama kallati naqadat ghazalaha, wannan wanda take warware kaɗinta an kasa warwarewa, take warware saƙanta warwarewa, min ba'di quwwati, bayan kuma ta haɗa shi ya naɗu. Kar ku yi wannan. Tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum, kuna ɗaukar rantse-rantsen ku yaudara a tsakanin dama can sanda za ka ce wallahi za ka yi, ƙarya kake yi, ba za ka yi ba. Akwai wani abu babba na ban tsoro cikin waɗannan kalmomi. A nan wannan aya tana nuna cewa wanda yake yin alkawari zai yi, bare ma har ya ƙara da rantsuwa, Allah ya ja kunnensa, ya ce kar ya yi. Ya ce in ya yi zai zama kamar waccan matar. To shi ne zai warware nasa. Ita zaren yake warwarewa. Kai kuma in kai za ka warware alkawarin, to kai ma an warware girman ka gaba ɗaya a wurin Allah. Sai ko baka ji daɗi ba. Da haka sai musamman ƴan uwanmu ƴan siyasa sai a ba a hankali. To ai ba ana rantsuwa ba. Musulmi a ce rantsi da Allah, zan yi kaza, zan yi kaza, duk abin da ya kamata a yi na mulki ka rantse da Allah za ka yi. To kaga wannan ga alƙawari za ka yi kuma ga haddar rantsuwa a nan ya shiga. To in kuma ka zo baka yi ba to ka sani. In ba haka ba to ku musulmi ku canja dokar. Kawai ba sai an rantse ba. Tunda ko kawai an san sai an saba to ba sai an rantsa ba. Ko kuma yau wasu na ji an zo su sha kunu su ce wallahi ba su rantse. To daidai ya ba. Saboda sun san in sun rantse sai shaidan ya yaudare su. Ko da a sannan sanda za ka yi rantsuwar da gaske kake, ba wai lallai ba ne duk wanda zai rantsuwar da yaudara yake. Akwai wanda ya zo da hamasa da cewa zai yi maganin kaza din, zai yi abin da zai yi. Ina da ya sha kwana shi kenan. Sai shaidan sai yana shan kwana shi ne ka ga fa yadda ake yi. Shaidanu na mutane su za su fara zulmiyar da shi. Zai ba haka ake ba yi. Nan ƙasar can, can, can. Wajen yana a yi haka. Sai a yi haka. Shaidan ai bai fi baiwar kowa ba. To a kiran tsuwar ya fi salama. Sai dai kuma in ka san in kayi rantsuwar za ta taimake ka kuma ka ƙi, to ka yi. To, an takuna ummatun hiya arba min umma, cewa ku zama kuna warware wannan dan kar ku zama jama'a wadda take mafi yawa masu saba alƙawari. Domin idan kuka zama kowace haka haka koyaushe, an ce ita ma ba ita kaɗai take ba, tare jama'a take yaranta, tana da ɗan abin hannu a ta kiɗan kuma ta ce kowa ya warware. To kar ku zama irin wannan, ku zama jama'a wadda take masu yawa amma masu warware alƙawari. To, amma a nan sai aka ce wannan aya tana da sababin sauka. A da kun san akwai ƙa'ida da ake. Idan yanzu musulmi ma suna cikin wannan ƙa'idodin. Idan musulmi suka yi alkawari da waɗannan jama'ar ta kafirai cewa ba za mu yaƙi juna ba, kuma duk wanda zai zo zai yaƙi ɗaya daga cikinmu, mu za mu haɗu mu yaƙe shi. To an yi wannan alƙawarin, to a ɗaure hakan yake. Duk wanda ta zo ta biyo ta hannu ɗaya ta ce ba dama, dan abokiya ta ce wancan. Wanda alƙawarin nashi. To Allah ya ce kar ku warware alƙawari, ko musulmin ne suka yi alƙawari da kafiri kar su warware. Dan kada ya zama cewa kun ga wata al'umma wadda ta fi riba ko ta fi jama'a ko ta fi yaƙi. Misali a ce kun yi alƙawari da wannan da wannan cewa ba wanda zai yaƙi junanku kuma duk wanda zai za ku taimake shi. Sai wata babbar daula sai ta zo ta ce za ta kulla alƙawari da ɗaya daga cikin ku. Sai ɗayan ya ga cewa a to ai wannan ta fi wancan. Bari in warware da wannan in yi da wancan, to kar ku yi wannan. Ni kar ku yi wannan. Kar ya zama kun ga wata al'umma wadda ita ce mafiya girman al'umma akan waɗansu, to kar ku yi wannan. Inna ma yabluukum Allahu bi, hakika Allah na jarraba ku da wannan ne. Duk wanda ya alƙawari da abokin alƙawarinsa, ko su irin na daɗin ne, sai suka ga wasu wanda suka fi waɗanda suke alƙawarin, to wannan jarraba ce Allah ya turo musu wai dan su warware alƙawarin. To kar ku warware, ku ci jarrabawa. Haka kai ma mai alƙawari.
Yayin da duk mai alƙawari ya alƙawari, wani ba da niyyar yaudara yake yin alƙawari ba. Da farko ya yi niyyar ya cika, sai shaidan ya zo ya ce masa busa, ya ce masa busa, ya ce ba to kai ma ɗauka abin naka za ka ke kaza, kai ma. To duk wannan shaidan ne Allah yake sa ya yaudare ka, yake turo shi dan a jarrabe ka. Da ya zo ko me ya gaya maka ce na riga ne alƙawari. Alƙalami ya bushe, da ban ba shi kenan ba, tunda na yi wallahi sai na cika. Da ka ce haka sai shaidan ya zo. Sai kai rantsuwa, yana cewa ba za ka ci, wallahi sai na yi. Wallahi sai taka abu da wannan ya gama. Tunda musamman ya san ka san girman Allah. Amma in wani ne ko wanda bai san girman Allah ba, ya ƙara ɓata shi sosai. Ya ce ya yi alƙawarin bai cika ba kuma ya sake rantsuwar kuma ya ƙi. Wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun. Kuma lallai Allah zai bayyana muku abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa ranar alkiyama. Duk abin da bawa da bawa suka yi na kuduri wanda suka saba a cikinsu, Allah zai bayyana kuma a faɗi mai gaskiya. Yi gaskiyar ya zama an je can wajen bayanin kai ne mai gaskiya, ko kuma kai aka zalunta ba kai ka zalunta ba. Kullum ka zama kai aka zalunta ya fi ka ce kai ka zalunta. Tunda da yanzu ko gaban Allah aka je an zalunce ka, eh an zalunce ni ya Allah, eh na sani an zalunce ka. To a kawo abu ba kai kai riba, sai a kawo abu da aka zalunce a ebo kyawawan aikinsa a baka, waye ci riba ba kai ba. Don da kai ne ka zalunce ba, naka za a bashi. To kullum ka zama an zalunce ka ka haƙura ya fi akan kai ka zalunci. To
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي، ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء، ولتسألن عما كنتم تعملون.
Allah ya ce da Allah ya so subhanahu wa ta'ala ku bayi gaba ɗaya laj'alakum ummatan wahida, da sai ya sanya ku jama'a iri ɗaya, al'umma iri ɗaya, kan addini ɗaya, ba saɓani. Kowa muwahhidi ne, kowa ya kaɗaita Allah. Da Allah ya so haka kai, amma bai so ɗin ba. Lam ya sha ba hakan ya so ba, saboda wata hikima da take kuma a ƙarƙashin haka ɗin wanda ita ya sa shi ya santa. Yace walakin amma dai yudillu man yasha'u, Allah na darzar da wanda ya so ta dalilin aikin da ya zaɓa. Idan mummunan aiki ka ɗauka, to Allah zai ce ba za ka dawo ba, tunda shi ka ɗauka a yi gaba. Wa ya hadi man yasha'u, Allah na shiryar da wanda ya so ta dalilin aikin da ya ɗauka. Wallazina hatadaw zadahum hudan, ka ɗauki shiriya, Allah sai ya ƙara maka gudu akan shiryarka. Saboda haka Allah na wannan fahimtar ita ce ta daidai da irin duk waɗannan ayoyi. Yudillu man yasha'u, Allah na fitar da wanda ya so. In ka tsaya akan haka, baka kara da cewa dalilin ɗaukar sabatan ba, to ya za ka yi da wata su alunna amma kuntum ta'maluna kuma? In ka ce Allah na ɓatarwa ga wanda yake so, yana shirye da wanda yake so, kuma sai na tambaye ku abin da kuka aikata, to na ne za a tambaye, za a tambaye, tambayar me za a yi? Ba tambayar harkar ɓata bace ba? To ai me yasa aka yi tambayar? Saboda dama kai ka ce ba ka son Allah, Allah ya ce baya son ka, kuma ya toshe ƙofar da ba za ka dawo ba, tunda ka riga ka ɗauka ci gaba. Shi yasa ya ce sai ya tambayi bayi akan abin da suka aikata. To da aikinsa ne shi batarwar, ba babu aikin bawan, to ai ba zai tambayi bawan ba. An gane? To haka yake. Saboda haka duk irin waɗannan ayoyin haka suke. Abin da kuma duk baka gane ba, inda Allah yake cewa shi yake kaza na harkar nan wannan ƙasar, to ba ta a kawai sunansa wannan ɓangaren mutashabihu ne, baka gane ba, amma dai kar ka tara ma Allah zalunci. Kawai baka gane ba, baka gane, sai ran da Allah ya sa gane ka gane. To
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Rantsan da kuke yi na alƙawarurruka da kalan bainakum, yaudara da ya zama, da zai zama yaudara a tsakaninku. Sai aka kamar maimaitawa aka yi, amma ba maimaici ba ne. Waccan magana take daban, wannan magana take daban. Nan ana maganar bai'a ne, bai'a waɗanda suka yi wa manzon Allah cafa. Wannan ana maganar waɗanda suka yi alƙawarurruka ɗin nan na abotaka. To kada ku warware. Nan kuma masu cafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a haɗu da waɗansu munafukai da waɗansu waɗanda suke a shararai mushrikai, su rinka, to yanzu kai ma ka cafa ka shiga addini, ka rabu da addinin iyayenka, ka to sai su fara samun wasu wasu. Allah ya ce, a'a, la tattakhidhu aymanakum. Rantsuwar da kuka yi, kuka yi cappa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku ɗauke shi yaudara ba. In kun warware ya zama yaudara. In kuma ka fata dilla qadamu, shi sa ana aka fata dilla qadamu, sai ya zama digadigan ku ta kauce ba da subutiha, bayan ta tabbata. Duk wanda ya cappa ga manzon Allah ai ya samu tabbata. To wanda ya warware fa, kafa ta ja zuwa kuma ainihin wani abu daban. Shi sa Allah ya fata zuku su a bima sadatu, sai kuma ku samu wato mummunan sakamako da abin da kuka tsare mutane daga barin tafarkin Allah. Domin duk wanda ya yi alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo ya warware wannan alkawarin, to idan wani zai yi sabo, sai ya dinga cewa, to kaga ba gani ma na yi na fasa ba. Ai ma da na yi, amma da na ga abu, sai kuma tsare mutane daga barin tafarkin Allah. Allah ya ce, to lalle za ku haɗu da mummunan sakamako da wannan tsarewar mutanen da kuke yi daga barin tafarkin Allah. Wala kum azabun asimun, kuma azaba mai girma ta tabbata gare ku.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا. إنما عند الله هو خير لكم. إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wala tashtaru bi ahdillahi, kada ku sake ku saida, ku musanya alƙawarin Allah da samanan ƙalilan, ɗan wani abun duniya ɗan ƙanƙani. Kada ku yadda ku canja wani abun da, ko ku miƙa wani abu na gaskiya, ku ɗauki ƙarya ku musanya da shi. Kada ka sake ka miƙa imani ka ɗau kafirci. Kada ka sake ka miƙa shiriya ka ɗau saɓo. Dukkan abin da yake na Allah ne, ka bar shi dan wata duniya, ka saba wa Allah saboda wata duniya, to ka yi canja abin Allah da ɗan abu ɗan ƙanƙani. Wannan ba ƙaramin wauta ba ne ba. Ba ƙaramin wawa ne zai zama ga ahadullahi a hannunsa, amma ya miƙa shi ya karɓo waninsa don wani abun duniya. Kaga akwai mutane waɗanda duniya da mutane ne na gari, amma shigarsu cikin harka wata daban, ko ta aiki ko ta kasuwanci, sai ta juyar da su daga mutanen Allah su koma mutanen duniya. Ba kasuwanci aka ƙi ba, amma yi shi tare da daidai. Ba mulki aka ƙi ba, yi shi tare da daidai. Idan kana nagari, ka ɓaci saboda samun wani abu na duniya ya sa ka bar hanyar Allah ka koma, kai da kai wannan ayar take, da kai ake wannan hannun cewa kada ka miƙa, ka canja alƙawarin Allah da ɗan wani abu na duniya ɗan ƙanƙani. Wanda ya yi wannan ya sunansa, shi sa na kira shi da wauta. Muna da ita kuma. Domin wanda ya san Allah da kyau, ba zai canja abin Allah da wani ba, ko mai ma, ko ba mai abin. Inna ma inda Allahi huwa khairun lakum. Sai Allah ya shiga bayani a fili, ya ce ku gane, ba dan ƴar duniya ba ce ba, kuka miƙa addini na, kuka miƙa shari'a ta, kuka canja. To ma inda Allahi, kamar yana ma indi, abin da yake wuri na khairun lakum, shi ya fi alheri gare ku, in kuntum ta'lamun. Inda ku kun sani, to da ba ku ɗauki duniya kun bar ni ba, ba da ba ku bi duniya kun bar addini ba, da ba ku ɗau ƙarya kun bar gaskiya ba, inda kun san ni ne nake da abin da nake da abin da zan muku, abin da duk za ku yi ɗin nan shirye ne. Ba abin da zai taɓe ku, sai dai ya ƙara nisanta ku da Allah, kuma ya ja muku bala'i a duniya ma. Da yawa musibun da suka sauka a duniya suna daga cikin irin waɗannan abubuwan da mu muka jawo kanmu da kanmu. Kuma da irin waɗannan da Canja lamarin Allah zuwa saboda duniya. Duk wanda yanzu sai ka ji ma an ce in wani abu ne za a yi babba mummuna, in aka ce ai wane ne a wurin, ba zai yi ba, har ba kuɗi ne ba zai canja ba. Haka za a ce. In ba sa'a aka yi sa'a, imanin ya kafa a zuciyarsa, a je da kuɗin tsawa ya tashi wa mutanen ma. An yi wannan da yawa to daga in kuma ba a yi sa'a ba, a je kuma ya tafi ya musanya wannan abu da wannan tamanan kalila, ɗan kuɗin ɗan kankani. Da an kai cin hanci shi kenan, ya yi niyyar yin gaskiya in shari'a ce, in wani abu ne ya yi, amma ina da ya ga wannan kuɗin shi ne. To Allah ce la tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila. Ahadullahi shi ne dukkan harkar abu, kar ku canja ta dan wani ɗan tamanin duniya kaɗan. Allah ya ce abin da yake wajensa shi ya fi alheri gare ku, ku yi haƙuri har ku haɗa ku karɓa. In kuntum ta'lamuna, in kun san haka, to in ko haka ne ba za ku warware alƙawari ba dan kan ɗan abin duniya.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Duk daɗa bayani Allah yake dan ku gane, in dai duniya take jan hankalin wani ne zai ba ku ita ko kuma za ku same ta ta wata hanya ce, to Allah na shirye yana gaya muku ma indakum yanfad, duk abin da yake wurin ku sai ya ƙare, wa ma inda Allah baki. Amma abin da yake wuri na, ji Allah, wanzajje ne ba zai ƙare ba. To auna, karɓi ƙararre ka bar wanzajje, ko ka ɗauki wanzajje ka bar ƙararre. Auna wanda ka ɗauka. Akwai cinikai da yawa da ake yi a wannan zamanin wanda dukkan abin da yake hukunta su rashin kallon irin wannan. Kuma wannan magana ta gaskiya, wallahi dudu mutanen da ake musu shaida ma da cewa nagari ne, in ba sa'a ba wannan yana ratsowa cikin lamarinsu. To shi yasa na ga ya kamata a faɗa dan a kiyaye. Yanzu idan ka sai kaya, an siyan maka da shi farashi a naira 500,000 biyar, tan duk tan ɗaya, ko 100,000 ma a ce ma duk tan ɗaya 100,000. Ka biya amma baka ɗauka ba. Shi a wurinsa 80,000 80,000 ya zo masa, kai kuma ya sayan maka 100,000, ya ci ribar nawa? 20 20. To baka ɗauki kayan ba, kafin ka ɗauka sai farashin kaya ya tashi gaba ɗaya a gari, sai ya koma 150,000 ko da 30. Idan ka zo za ka ɗauka, sai ce sai ka cika wannan bambancin sannan ka ɗauka. Saboda kasuwa kaya sun tashi. Wannan a wace fatawa ta duniya wani malami ne aka samu ya ba wa irin waɗannan mutanen fatawa cewa haka daidai ne? An yi ciniki an gama, ka kaddara bai biya ba ma. Ai ciniki yana mutuwa ne da na siya ka siyan mu shikenan, ka yadda na yadda shikenan, ba sai na ba da kuɗi ba. Jira na kake kawai zuwa ɗauka in ba da kuɗi. Ka lamunce ni ne. To lallai wallahi a kula. Wanda duk ya sai kayan ka komun tashin da yayi, yadda ya siyan nan haka yake, ya zo da abunsa. Allah yana kallon ka wallahi. Kuma kana ji a nan Allah yana gaya maka cewa kar ka warware alƙawari, ba alƙawari ba kenan. Na siya ka siyan mun amma ka biya, ai alƙawari ya ɗauru. To kuma sai ka warware a wannan alƙawarin. Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila. Mutane kar ku dinga sai da alƙawarin Allah, abin da kuka yi alƙawari kuka ɗaura shi ko ku sai da shi dan ƙarin wani ɗan farashi ɗan ƙanƙani. Allah na gaya maka ma inda kum yanfad, wannan ƙarin da kuke gani sai ya ƙare, wa ma inda Allah baqi. Abin da yake wurin Allah zai wanzu. Akwai mutane ɗin su ma masu siyan kayan suna da tasu illa, to ku kan ku kula da waɗannan ku masu siyarwa. Su ko masu sai da masu siyan kayan, wanda ya kawo kuɗinsa 100,000 ko ya kawo dafarsa ta 100,000 ya sai kaya, to idan kayan ya ƙasa shi kuma ya ƙasa a kasuwa ana sai da shi 70,000 70,000, shi kuma in ya zo sai ya ce ba zai ɗauka ba, wai sai kai mai rage.
Daidai ba ne. Kai ma karɓa haka. Yadda kasuwar take, yadda ka siya a baya, haka take. Wata rana sai ka biya ya tashi, wata rana ka biya ya sauka, wata rana ya ci, wata rana ka ci. To a tafi haka mana. Allah zai sa albarka cikin kasuwancin naku. Idan kuma ku ba, to yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqa. Allah na shafe ya kwashe albarka. Kar ka ga wai kana ta yin haka, can dukiyarka ta zama ta ƙaru da kaza, ta ƙaru da kaza, ta ƙaru da kaza. Yi saurare, ba ka san yadda za ka gama ba. Ko kuɗin ba su ƙare ba, to za ka haɗu da wani bala'i wanda ba sa'a ba, ba za ka iya maganinsa da wannan dukiyar ba. Allah ya kiyashe mu. Ba hankali. Kai duk ma ko ba a ce wani bala'i bai same ka ba, amma tsakaninka da Allah ba shi. Wani bala'i ne wannan? In kana yin wannan, kana cikin fushin Allah, wani bala'i ne wannan? Allah ya kiyashe mu, Allah ya gyara zukatan. To, alhamdulillah. Wala najziyanna, za mu saka wa waɗanda suka yi haƙuri ajrahum. To, Allah na cewa zai yi sakamako na haƙuri wanda ka haƙura ba kai ƙarin ba. Ka haƙura ka cika alƙawarin, Allah ya za mu yi sakamako bi ahsani ma kanu ya'malun. Da mafi kyawun abin da suka aikata. Ba ka yi wannan ba? To jira, jira sakamako kyakkyawan Allah. Alhamdulillah. Kafin addu'a akwai wani abu na ga bai kamata ɗin in keɓanta da sanin sa ni kaɗai ba. Abdulhamid yana nan?